أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومنا أكو ga watan Ramadan bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1444. Kuma yau ne ci gaban karatunmu abubuwa da suka faru 3 ga watan Ramadan. Abin da ya faru 3 ga watan Ramadan, na Fatima, ‘yar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mahaifiyarta Nana Khadija, matan Saidina Ali, kuma Saidina Ali bai ƙara aure ba sanda ta rasu. Kuma tsakaninta da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah ya rasu da shekara da wata 6 ita ma ta rasu. Manzan Allah ya rasu da wata 6 Nana Fatima ta bishi. To, ta rasu 3 ga watan Ramadan. Sai abu na biyu, abin da ya faru 3 ga watan Ramadan, sulhun Saidina Ali da Muawiya. Amru bin As yana ɓangaren Saidina Muawiya, yana ɓangaren Amru bin As yana ɓangaren Muawiya. Abbas, ɗan Abbas, wato yana ɓangaren Saidina Ali, wanda yake tsakiya, wato wanda zai alƙalanci shine Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari sahabi ne mai falala, shi ya yi alƙalancin sulhun Saidina Ali da Muawiya. Aka ce in za a yi sulhun ba za a yi a garin Muawiya ba, ba za a yi wajen inda Ali yake, Saidina Ali yake ba, wani wuri daban za a haɗu a yi sulhun. To ranar sulhun 3 ga watan Ramadan aka yi wannan sulhu. Sai abu na uku wanda ya faru, Khalifa Marwana Ibnu Hakam. Khalifa Marwana Ibnu Hakam shi ma sulhunsa da aka yi da yadda tarihin yake, shi ma sulhunsa 3 ga watan Ramadan. Kuma haka shi wannan Marwana Ibnu Hakam ya rasu 3 ga watan Ramadan. Duka wannan abubuwan da suka faru 3 ga watan Ramadan. Sai kiran sallah. Wannan kiran sallah da ake yi ya faru 3 ga watan Ramadan, amma akwai kissosi da aka kawo da yawa. To a cikin wannan abubuwan da suka faru, bari mu ɗauki kiran sallah. Bari mu ɗauki kiran sallah mu ji tarihin kiran sallah. Me da me ya faru tarihin kiran sallah, tunda kiran sallah 3 ga watan Ramadan a shekara ta 1 bayan hijira. 3 ga watan Ramadan a shekara ta 1 bayan hijira, wato kiran sallah aka fara shi. Wanda ya kawo kisosin, ga kisosin yadda yake. Ibnu Khuzaima shine yadda ya kawo, ba shi kaɗai ba, Bukhari da Muslim ya kawo wannan kisa. Sa'annan kuma da Muhammad Ibnu Ishaq, shi ma malami ne na tarihi, shi ma ya kawo wannan maganan yadda kiran sallah ya faru a addinin musulunci. Kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, ya yi shekara 13 a Makka. To shekara 13 nan da manzon Allah sallam ya yi a Makka, ba a shara'anta, wato babu kiran sallah, babu kiran sallah, babu iƙama. Da an zo kabaran harama ake yi kawai. Ai kusan kabaran harama ba shine aka muka karanta a cikin fiqh ba, faradun farilla ne, Allahu akbar. Kamar yanzu ko ka zo ka samu masallaci ana sallah, ka zo ka samu liman na sallah, to ko da ka zo da sauri sun yi ruku'u, ka same su a ruku'u, to in ka zo sai ka fara yin kabbaran harama, sai ka ce Allahu akbar, ko ka ce Allah, waɗansu daga sama kansu suke yi. To amma za ka ɗaga ne, za ka ce Allahu akbar. Idan kai haka, waɗansu suka ce kuma kana ɗagawa za ka ɗaga ne da hannunka, Allahu akbar. To wannan shine kabaran harama, ka buɗe ki kenan, mifta, mabuɗin sallah. To in ka yi wannan shine ka buɗe sallah. To sannan kuma sai ka sake cewa, tunda ka sami liman na ruku'u, sai ka sake cewa Allahu akbar, sai ka bi liman. Amma kar ka zo ka ce Allahu akbar kawai sai ka sunkuya ka yi ruku'u. In ka yi haka ka bar kabara ɗaya. Ina fata an gane. To abinda nake so in ba mu labari shine, suka ce kiran sallan nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake Makka da lokacin da yake Makka ba a kiran sallah in za a yi sallah, ba a tada iƙama in za a yi sallah. Ai an dai san iƙama ko kiran sallah an dai san shi, amma za mu yi bayani a can gaba. To in an zo kawai kabbara kawai ake yi kawai sai a fara sallah. To ana nan, ana nan, ana nan, to da aka taso aka dawo Madina, amma lokacin ba a shar'anta Ramadan ba, ba a saukar da, ba a wajabta yin azumin watan Ramadan ba. Amma wannan abun ya faru 3 ga watan Ramadan, tunda ai watannin suna nan. Saboda haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to sai ya tara al'ansar, ya tara muhajirun, ya tara duk waɗanda suka zama cabinet, wato wanda suka zama kulafa'ur rashidin ɗin nan, duka aka tara su. Da aka tara su sai ya ce to ina so a bani shawara yaya za a yi mu dinga tara mutane. To shawaran farko wani sai ya nemi izini a bashi ya yi magana. Wani mutum da aka bashi izini, to ka faɗa menene shawaranka. Sai ce shawara na ina so a dinga ɗaga tuta, a ɗaga tuta haka, a riƙe tuta a ɗaga, in an ɗaga a tura tutan ya yi sama. To in lokacin sallah ya yi, in kai baka gani ba, in wani ya ga tutan zai ce kai wane an ɗaga tuta fa, mu je masallaci. Saboda lokacin kawai in an zo kawai sai dai kawai wannan ya zo, wannan ya zo, dama wannan ya san lokaci, wannan ya san lokaci, kawai sai a zo a kama sallah. To shine manzon Allah ya ce bari a yi shawara yaya za a yi a kawo yadda za a yi mutane su taru, kuma in an za a yi sallah a gane lokacin da za a haɗu. Domin waɗansu suna zuwa letti, waɗansu suna makara, wasu ba sa samun jam'i, sai an yi kuma sai kuma su kuma su zo su. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma fa addinin musulunci laifi ne ga wani jam'i ga wani jam'i, wannan ya jam'i, wannan ya jam'i, ba a so a shari'ar musulunci. Domin na ɗaya in wannan ya jam'i, wannan ya jam'i, wani zai ɗauka ba ka so ka bi shi ne, ko kana kyaman bai iya karatu ba, ko bai iya sallah ba, ko baka yarda da musuluncinsa ba, zai kawo wannan. Amma duk yadda mutum yake in ya ga ka bi bayan shi a sallah sai ya ji kana son shi, kuma sai ya ji duk zafinsa, sai ya ji ya sassauta. To abinda nake so na bada labari shine kamar yadda aka faɗa, sai wani mutum ya ce a ɗaga tuta. Sai manzon Allah ya ce a'a, ai bai yiwuwa a ɗaga tuta, wannan maganan ɗaga tuta bai yi ba. Ya za a yi a ce Sai an ɗaga tuta. Wannan aka haka kuma an kwaikwayi waɗansu mutane daban. Don haka ya kamata addinin musulunci tana so ta zo da nata, wato daidai wanda zai kama wato zuciyar kowa. Sai ba a yadda da wannan shawaran ba. Sai wani ya sake nemin izini domin ya yi jawabi. Saboda haka sai aka ce to kaifa, me za ka ce? Yanzu an ba shi izini ya yi jawabi. Sai ya ce ni abin da nake so ba tuta za a ɗaga ba, abin da nake so a busa sarewa. Ai kun san sarewa ko? Yadda za a gane, amma masu jin Hausa sun san sarewa, amma na san kaman kun san akwai algeta, akwai kakaki, akwai liƙo, akwai sarewa. To wato abun hurawa ne, kun dai gane irin shi ko? To abun hurawa, sai wani suka ce a hura wannan sarewan, in an hura da an ji ai mutane za su zo da sauri. Don haka kowa sai ce kai an hura, in ma baka ji ba sai wani ce kai gashi ana hurawa fa, ka ji ko ka ji, mu je sallah. Sai manzo Allah ya ce a wannan ai Yahudu, mun an kwaikwayi Yahudu kenan. Don haka manzo Allah ya ce a'a, ba za a kwaikwayi Yahudu ba, don haka a yi nasu daban, a yi nasu daban. To sai aka sake neman to waye zai faɗa. To na ƙarshe dai sai shi ma aka ba shi izini ya yi jawabi. Sai ya ce to ni in dai shawara ne zan bayar, a buga ƙararrawa, irin abun da ake ɗaurawa a ƙarƙashin wuyan raƙumi idan 'yan kasuwa suna zuwa da kaya. To in ƙararrawan yana ƙasan ƙirjin raƙumi, to in raƙumi yana tafiya za ka dinga ji yana kwakwalan kwakwalan kwakwalan, yana ƙara kaman goroji hakan nan. Kaman in ana fita break a makaranta, yara ko nursery school ba ana bugawa ba, ko primary school ana buga gorojin ɗin ba, ana buga shi. To saboda haka sai manzo Allah sallallahu ya ce a'a, bai yiwa wannan, mun yi koyi kuma da nasara, a canza wannan bai yiwa. To sai aka tashi. Na farko ya ce tuta, na biyu ya ce sarewa, na uku ya ce a buga ƙararrawa. Sai manzo Allah aka tashi ba a yi ba. To akwai wani sahabi, wannan sahabin abun ya dame shi, ɗan Madina ne. A tashi wajen zaman nan abun ya dame shi. Su Sayyidina Umar duk abun ya dame su. Saboda haka sai aka tashi. Da aka tashi bare a ga kuma me zai faru, tunda ai shawara aka nema. To wannan sahabi da aka taso aka dawo, sai wannan sahabi Abdullahi ibn Zaid sunan shi, Abdullahi ibn Zaid, abun ya dame shi. Saboda haka sai ya koma, da ya je sai yake cewa gobe, ma'ana dare ya yi, washe gari sai ya zo masallaci wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ya ce ma manzon Allah sallallahu, ni jiya ni ba ina bacci ba, kuma ido na ba a rufe ba, kuma ba a falke nake ba, amma sai na ji kaman dai ba ido na ba a falke ba, kuma ni ba bacci nake yi ba, amma sai na ji wani ya zo yana ya koya mini kiran sallah. Ga yadda ya koya mini manzon Allah, bari ka ji abin da ya ce mini, ga yadda zan yi a yi kiran sallah. To haka shi yasa na ga abin da ya gaya mini, bari kuma shine na ce to bari in zo in gaya maka. Sai manzon Allah ya ce faɗa abin da ya koya maka lokacin da kace ba idonka a rufe ba kuma ba bacci kake yi ba, faɗa menene ka ji? Sai ya ce wani ya zo sai yana ce mini ina Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Ya ce haka wannan ya koya mini. Sai manzon Allah ya ce, Allah sai ya ce wa hamada rabbi. Manzon Allah sai ya gode ma Ubangiji Allah, ya ce alhamdulillahi, wato na gode ma Allah. Sai ya ce to da manzon Allah ya ji wannan ya gode wa Allah, an ce wannan shi Muhammad, wannan Abdullahi ibn Zaid din. Saboda haka to bayan da ya gaya manzon Allah, manzon Allah ya gode, sai ya tafi gida. To ashe bai da lafiya. Wanda ya faɗa bai da lafiya ɗin nan shine sunan shi Abu Bishir. Abu Bishir ya ce bai da lafiya, don haka dalili sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Bilal, ka je wajen Abdullahi ibn Zaid, duk abin da ya faɗa maka ya koya maka ka yi, abin da ya faɗa yake faɗa ka faɗa, ka koyo ka zo ka yi mana kiran sallah. Sai aka umarci Bilal. Bilal baƙin fata ne, ɗan ƙasan North Africa, wato ɗan North Africa ne, ɗan Afirka ne baƙi irinmu. Habasha wannan, Habasha wannan, Habasha garin Najashi ɗin nan. Saboda haka sai Bilal sai ya tafi. Da ya je, kun ga yadda sahabbai su suke koyan abu, take yana zuwa yana mishi ya mishi kawai sai ya ɗauka. Amma Bilal yana larabci. Kaga abu in za a yi da yarenka, in za a koyar da a yaren da kake ji, ba wahalan ganewa. In ma zai maka wahala kaɗan kaɗan ne kawai, amma da sauri. Amma ka koyi abun da ba yarenka ba, baka saba ji ba, ka koya, to in ka koyi wannan, wannan yana nuna ka yi ƙoƙari ƙwarai ƙwarai da gaske. Amma kuma sahabbai irin gifted ɗinsu, baiwansu daban ne. Saboda haka Bilal ya je ya koyi kiran sallah. To malaman fuqa'u sun tattauna kafin in ci gaba da maganan Bilal. Shin yanzu idan mutum ya zo zai yi sallah sai bai yi kiran sallah ba kuma bai yi tada iƙama ba, in yayi sallah yayi kabbaran harama, sallarsa ta yi? Ittifaƙan malaman fiqhu Malikiya, Ahmadu bin Hanbal, Imamuna Shafi'i da Abu Hanifa, duka waɗannan malamai suka ce ya halatta. A dalilinsu suka ce lokacin da ba a shar'anta kiran sallah ba, ai manzon Allah sallam ma'ana yayi, wato yayi sallah babu kiran sallah babu iƙama, sai dai kabaran harama. Haka aka yi ta sallah kuma ba a ce a sake ba. Tunda ba a ce a sake ba, don haka in mutum ya yi sallan ya yi. Amma tunda yanzu ya zama akwai sauƙi, kar wani ya ce to tunda an ce babu laifi kar ka yi, ka ce kai ba za ka yi, ba za ka je, ba za ka tada iƙama ba, ba za ka yi, ka zo ka yi zugum. A'a, ba a son haka. Su annabawa ana yin abun da ya fi alkhairi, sai abun da aka ce shi ya fi alkhairi shi suke zaɓa. Da aka zo Annabi Musa da ya je garin Madayana, dottijon bawan Allah, dottijon da ya ce masa, ni ina so in baka kiwo, amma shekara 8 za ka mini. In ka mini kiwo shekara 8, zan baka ‘yata mace ka aura, sadakinta kenan. Fa in atmam fa min indika, amma in ka cika ya kai shekara 10, wannan daga gare ka ne. Amma ni ba wa ina so in takura maka ba, amma dai shekara 8, 8 years, na ce ka yi wannan hidima ɗin, in kai zan baka wannan mata. Saboda haka to Annabi sallam daidai wajen sai manzon Allah ya ce mu annabawa muna zaɓen abun da ya fi ne. Sai Annabi Musa ya zaɓi, ya ƙi bar ɗaukan 8, sai zaɓi 10. To in an ce a kira sallah a yi iƙaman ya fi, saboda za ka samu lada. Ladan farko, idan aka kira sallah lokacin da mutum ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kai ma sai ka faɗa inda ya faɗa. Ashhadu an la ilaha illallah, kai ma sai ka faɗa a hankali, amma shi lada ne sai ya yi. Kai in ya je ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, kai ma sai ka faɗa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salah, kai kuma sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Da mace da dottijo da balagagge da duk wanda ya ji kiran sallah, kalman nan shine zai faɗa. Wajen hayya ala sala sai ka ce la haula wala quwwata, hayya alal fala ka ce la haula wala quwwata. In ya dawo Allahu akbar, kai ma sai ka dawo Allahu akbar. In ya dawo la ilaha illallah, kai ma ka dawo la ilaha illallah. In ya idar da kiran sallan sai kai salatin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ka gama shi sai ka yi rabitu billahi rabba wa bil islam dinan wa bi nabiyyi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Wasu kuma suka ce a'a, Allahumma rabba hadhi da'watin ne shine na biyu. In kai salatin annabi sai kai Allahumma rabba hadhi da'wati tamma wa salatil qa'ima ati Muhammadul wasila wa ba'asa maqaman mahmudan alladhi wa atta. Suka ce a nan ake tsayawa. Sannan na uku sai ka ce rabitu billahi rabba wa bil islam dinan wa bi nabiyyi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce haka za ka yi, sai ka ɗaga hannu ka roƙi Ubangiji, domin lokacin gama kiran sallah akwai waɗansu ɗan lokuta wanda Allah yake karɓan addu'a. Ka roƙi lahira, ka roƙi duniya. Ka yi in duniya da lahira kake so ka roƙa ɗan mintuna kaɗan, sai ka ce rabbana atina fid duniya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allah ka bani rabona a duniya, ka bani rabona a lahira, ka kare ni daga azabar wuta. Ai wuta ko na duniya ne, ba wanda yake so shiga wuta na duniya belle na lahira. To sai mutum yayi wannan. To kar mu je wuri da yawa, in riƙe ku da yawa. Sai Bilal da ya koyi wannan sai ya dawo, sai ya ce ma manzon Allah na koya. Sai manzon Allah ya ce to ka je ka kira mana sallah a masallacin Madinan nan. An ce Bilal, waɗansu malamai sun ce ina wannan kututturen da manzon Allah yake takawa da wani kafinta ya zo ya gyara mishi, kafinta wanda ake kiran shi Maimun Al'ansaril Madina, ya zo ya gina mishi mambari. To wasu sun ce wannan kututturen ne Bilal ya taka ya yi kiran sallah. Zance kuma waɗansu malamai kuma za ku gani a tarihi, wasu kuma suka ce a'a, ba wannan ya taka ba, ai mambari ne a cikin masallaci misali wannan kututturen. Abin da ya taka manar shine wannan ɗan husumiya dogon nan. Amma yanzu kaga akwai technology, suna amfani da abin da ake gini da shi, wannan abu kamar hayab ɗin nan wanda ake gini da shi mai tsawo wanda yake ɗaga mutane a can sama zaka gan shi. In kana Saudiya zaka ga a gefen harami zaka ga abun waɗansu dogaye wanda ake gini, duk inda ake storing building ake gini masu tsawo, duk da shi ne ake yi a duniya. Kamar yanzu yadda ƙasashen duniya suke ci gaba da manyan-manyan gine-gine, abun nan Dubai ta ce za ta yi gini wanda ya fi Burj Khalil, za ta yi ginin da ya fi shi a duniya. Sannan Saudiya ita ma ta ce za ta yi ginin da ya fi na Burj Khalil, ba ma wannan ba za su yi. To wannan in ka duba wannan gasan gini da suke yin nan shine maganar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a riƙa gasan gini idan alaman tashin alƙiyama ya yi. Ka gani suna manya-manyan, ba irin wannan gidajen mu na ma, irin manya-manyan gidaje masu tsawo.
Kaga ya tafi can cikin gajimare.
Ya tafi tsawo a sama. Saboda haka akwai gine-gine wanda in na zo karatu zan faɗa wanda suka yi tsawo a duniya, manya-manyan ginaye da wanda suke Europe Da wanda har nan na Zamzam Hotel ɗin nan na Saudiyan nan, wannan agogon shi ma sun lissafa shi, Turawa sun sa shi a lissafi, yana daga cikin gini mai tsawo na duniya, masu tsawo a duniya. Amma dai na Dubai shine gini mai tsawo a duniya mai tsawo. To abin da nake so in gaya muku, wannan manar abin da ake a masallaci, wani abu dogon nan, to aka ce sai Bilal sai ya je ya hau kan wannan manar ɗin, sai ya hau wurin ya taka. Kaga in yana yin sauti, tunda ba lasfika muke da shi a Fuja ba, irin wannan wanda ake kiran sallah da shi irin na yanzu ba shi ne ba, a'a murya ne suke da shi. Saboda haka in ka ji muryan annabawa da tarihi, wa'azin da su Annabi Nuhu suka yi, duka wa'azin nan da suke yi ba da lasfika suka yi ba, amma Allah ya ba su murya. Kuma a cikin mutane akwai wanda Allah ya ba su murya. Har zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ma wani mutum Allah ya ba shi murya mai tsawo. Murya idan ya zo zai yi magana sai muryan shi yana da ƙarfi, sai ya ji an saukar da aya: la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahari ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'uruna. Yace tunda na ji wannan aya kar aikin mu ya ɓaci, ba zan ƙara magana ba. In ya zo majalisar manzon Allah baya magana. Manzon Allah ya ce ya baka magana? Yace ai manzon Allah, murya na in zan yi kamar raɗa zaka ji kamar da ƙarfi nake yi, to don haka kar aiki na ya ɓaci ba zan yi ba. Manzon Allah ya ce ai halittanka ne haka, ana magana ne ga wanda ba halittansu ba su ɗaga murya da ƙarfi. Kenan ba a, in ana karatun hadisi ba a ɗaga murya, in ana karatun Alkur'ani ba a ɗaga murya. Saboda haka ba a so in ana karatun hadisi ko Qur'ani muryan ka yafi waɗannan, ba kyau. Allah ya kiyaye. Kuma idan ana kiran sallah duk aikin da kake za ka tsaya. Wannan shine yake nuna imani, ka tsaya ka bi abin da mai kiran sallah yayi domin ka samu gafaran Allah. Allah ya mana gafara. To a taƙaice ga lokaci ya zo, Bilal bayan ya hau wannan manar ya yi wannan kiran sallah ɗin, da ya yi wannan kiran sallah, to daga nan aka ce ba don Bilal ɗin ba ne, ba don wannan bai da lafiya ba, in ji Bushra mai wannan littafi. Bushra ya ce, wato Bushra ya ce ba don shi Abdullahi bin Zaid ɗin bai da lafiya ba, da shi ne manzon Allah zai ce mishi ya je ya kira sallan, tun da shi aka nuna masa. Ana cikin haka sai ga Sayyidina Umar shi ma ya zo da mayafi a guje, ya ce na ji kiran sallah manzon Allah, wallahi na rantse da wanda ya turo ka, na ji sak yadda na ji wannan kiran sallan wannan aka yi haka na ji aka nuna min nima a mafarki a bacci. Saboda haka muna ganin a wannan waje gaba za mu tsaya. Wannan duka abin da muka faɗa 3 ga watan Ramadana ya faru. Allah ya muku albarka, Allah ya mana albarka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah kuma ya sa wannan azumi da muke yi ya cece mu duniya da lahira. Allah madaukakin sarki ya sa mun yi domin sa, abin da muka yi na ilimi Allah ka ba mu ladan shi, in mun yi kuskure kuma saboda ƙarancin ilimi muna roƙon Ubangiji ya yafe mana. Allah madaukakin sarki ya sa mana albarka dukkan mu mutanen Najeriya da dukkan sauran sansanin duniya, dukkan inda musulmai suke. Allah ya kawo zaman lafiya, Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya haɗa kan al'umma musulmai, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya ba mu haƙuri mu zauna da abokanan zaman mu lafiya. Abinda lafiya bai bayar ba, wato masifa ba zai bayar ba. Saboda haka addinin musulunci yana so a zauna lafiya. Addinin musulunci kuma yana so, kun ga wannan karatun da muke yi, idan babu zaman lafiya, babu kwanciyar hankali, babu yadda zan yi wannan karatun, kuma ba yadda za a yi ku saurara wajen karatun. Saboda haka nitsuwa ke kawa. Don haka mu yi mu roƙi Ubangiji Allah ya ƙara mana zaman lafiya, Allah ya ƙara mana zaman lafiya, Allah ya biya mu kowa buƙatunsa na alkhairi, Allah ya sa mana albarka, Allah ya sa muku albarka ko masu sauraro, Allah kuma ya taimake mu. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, wa akiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Amin.